Yawwa, amma ba dole ba ne. In ba za ka ba mu ce dole ka yi ba. Mu da muka karɓa muka yi alkawari, mu ya zama dole a kanmu, kuma mun ga alkhairin haka. Shi ne nake yawan kawo wani misali, nake cewa yanzu masalan mutum, duk abin da za a baka na wata fa'ida ko wani magani, ka fi so abin da aka baka aka jarraba shi tajriba. In aka jarraba shi, wani aka mutum ya kama magani, wannan an jarraba ya yi, wannan ba a jarraba ba. Dukkan wanda ba a jarraba ba, ka fi son a baka wanda aka jarraba. To mu ma ɗariƙar Tijjaniya mun jarraba, mun gani, mun shige ta, mun ga alkhairinta. Daga cikin alkhairinta, ba mu taɓa ganin wanda ike riko da ɗariƙar Tijjaniya ya zo zai mutu ya kasa cewa la ilaha illallahu ba. Wannan tajirba ce mun gani. To kuma wani sai zo ya juyar da mu. Mun ga gaskiya. Lamarin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, mun ga gaskiya a ciki, mun ga bin annabi a gurinsa, mun ga soyayyar annabi a cikin rubuce-rubutansa. Ba mu riske shi ba, amma malamanmu wanda suka zauna da shi sun gaya mana irin tsayawarsa cikin Allah da irin tsayawarsa cikin annabi. Kuma mun ga cewa soyayyarsa tana ja mutum zuwa yi fana'i cikin annabi, kuma sai ka juyar da mu. Wanda ka san damun kuma ita soyayya, in ka so mara kirki, to soyayyar mara kirki sai ta ja ka zuwa ga aikin kirki, rashin kirki kai. In ka so mai kirki, to soyayyarsa sai ta ja ka zuwa ga aikin kirki. Yadda zo cikin hadisin Turmuzi, manzo Allah yana addu'a yana cewa: "Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yanfa'ani hubbuhu indaka." Allah, ka azurta ni da sanka da san duk wanda sansa zai amfane ni a gurinka. Wane ne sansa zai amfane ka a gurin Allah? Sannan Allah farko, san annabi shine gaba, sai kuma san duk wani masoyin annabi ko kuma duk wani mutumin kirki ko irin soyayyar iyaye. Wannan soyayya za ta ja ka zuwa ga Allah, zuwa ga soyayyar annabi. Amma ka je ka samu wasu kafirai ka ƙare a cikinsu, wasu shirme, wasu 'yan bal, kai fana'i cikinsu, da su kake kwana, da su kake tashi, suna ranka, ko wasu lalatattu wanda ba mutanen kirki ba. To in ga je kiyama da su zaka tashi. Yusharur rajul ala ma mata alayhi, haka hadisi ne tabbatacce na sabu sunan. Yawwa, Allah ya kiyaye. Na muje.